Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya kan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da martanin shahararren ɗan siyasa Ɗan Bilki Kwamanda ga Nura Aujara, wanda yi wa kansa laƙabi da Nura Arzai. A cikin wannan bidiyo za mu ji maganganun da Ɗan Bilki Kwamanda ya faɗa akan ɗan Aujara game da ƙazafi da ƙage da ƙaryayyakin da yi wa Sheikh Ja'far Mahmud Adam, malamin da al'umma ta haɗa kan darajarsa da matsayinsa da kuma amfanarwarsa ga al'umma. Kamar da Ɗan Bilki Kwamanda ya ambata, lallai ne za su gurfanar da Nura Aujara game da waɗannan maganganu da ya faɗi akan Malam Ja'far har sai ya nuna gurin da dalilin da suke tabbatar da Malam Ja'far ya koyar da ta'addanci. A cewar Malam Ɗan Bilki Kwamanda, Sheikh Ja'far Mahmud Adam ya hidimta wa addinin da ya yaye sojoji, 'yan sanda da 'yan siyasa, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin mutanen da Malam Ja'far ya yi. Yayin da ɗan jarida ya tambaye shi kai ɗalibinsa ne, ya ce shi ma ɗalibin Malam Ja'far ne, sai da kuma ya rantse da haka akan hakan cewa ya amfanu da Malam Ja'far. Maganganu ne yayi waɗanda ya kamata a ce mun saurare su cikin minti 9. Ba tare ɓata lokaci ba, bari in samu wannan bidiyo na ɗan siyasa Ɗan Bilki Kwamanda.
Wallahi na yi tunanin zai yi amfani da iliminsa, amma bai amfani da iliminsa ba. Yau sai gashi yana cewa wai Malam Jafar shine ya ƙirƙiro Boko Haram. Subhanallah, ko da yake ban yi mamaki ba, domin lokacin da suke SAS Malam Jafar na ɗaya yake zuwa, shi kuma da ike da ƙiƙi ne, ko na 10 baya zuwa. To wannan gaba ita ce ta sa mutum Allah ya karɓi rayuwarsa da shekara 10, amma Nura ɗin nan ka zo ka ɓata wa mutane rekon na Arzai, Arzai da take da manyan malamai, take da masu mutunci, unguwa ce ta asali, unguwa ce ta waliyai, unguwa ce ta mutanen kirki, amma ka zo wannan Nura ɗin, duniya ta sani cewa ba ɗan Arzai ba ne, duniya ta sani cewa ba ɗan Arzai ba ne, ɗan Jigawa ne. Don haka mai isa baka biyarin da sunan garinku ko baka biyarin da sunan iyayenka? Ka zo da karatu aka kawo ka ƙolo, yanzu ka zo kana cewa wai kai Arzai. To muna so mu gaya maka, Malam Jafar yayi maka nisa. Na farko, Malam Jafar a ɗalibai ya ƙyanƙyashi masu shari'a, ya ƙyanƙyashi jami'an tsaro, ya ƙyanƙyashi sarakuna, ya ƙyanƙyashi 'yan kasuwa, sannan ya ƙyanƙyashi talakawa, sannan ya ƙyanƙyashi 'yan siyasa irin su Kwamanda.
Kai ma ɗalibin shi ne?
Wallahi ɗalibinsa ne, bana jin tsoron in faɗa ko ina. Malam Jafar na samu ƙaruwa a zama da shi, na zama mutum a zama da shi, sannan ya saita ni da ƙala Allahu ƙala Rasulu. Sannan Malam Jafar, irin mutanen da iraya da ilimi yanzu suna nan sun zama malamai, Allah ya saka musu da alheri. To kai Nura, wa ka zo yau za a ce yau wannan ɗalibinka ne ya zama zakara? Babu shi. Saboda menene? Ai ilimin ma baka da shi, sai girman kai. Kuma ban san dalilin da ka zo ba. Wallahi ina tabbatar maka cewa sai mun kai ka ƙara, sai ka nuna inna Malam Jafar ya ƙirƙiri Boko Haram. Mutumin da ike ya zo da gaskiya da amana, nan aka tashi za a yi musabika, mai girma Allah ya ji kansa, bijimin malamai, Allah ya gafarta masa, Kano ya zo ya wakilta ika da Katsina, ya tafi Saudi Arabia karatu. Kai mai Katsina na wa mutanen Kano ko garinku mai Katsina na musu Jigawa? Ba gaira ba dalili. To muna so mu gaya maka, Malam Jafar ya kyankyashe ɗalibai masu yawa, masu basira, masu kaifin hankali, masu ilimi, ba irinka da kake watan ɗoɗorugo akan ilimin ba, ka zo kana ƙaryar ilimi. To muna so mu gaya maka, za mu baka shawara, Malam Jafar wallahi san da muke masa yanzu, wallahi ko yana raye haka muke son sa, domin ba za mu mance da shi ba. Yanzu duk duniya ana jin karatun Malam Jafar, kai waye yake jin karatunka? Domin an san cewa mutum ne kai wanda baka da basira a wajen karatun, baka da mu'amala a wajen al'umma, sannan mutanen Arzai ɗin su kansu baka zaman lafiya da su. To ka canza, Aujara nan ne local government ɗinka, ka tafi Aujara kuma ka faɗi sunan ƙauyenku, in dai ba abin kunya kai ba.
Masu sauraro,
Sunan ƙauyenku, ka faɗi sunan Aujara, ka ce kai mutumin waje kaza ne. Malam Jafar ai har gobe abin da ake kiransa mutumin Daura.
Sannan kuma bayan haka zaka ga Albani, abin da ake kiransa mutumin Zaria, Malam Abubakar Gumi, abin da ake kiransa mutumin Sokoto, wannan yanzu Zamfara ne a yanzu. Kai mai isa ba za ka yi ado da garinku ba, ba za ka yi ado da local government ɗinku ba, ba za ka yi ado da state ɗinku ba, da state ɗinku ba? To ina gaya maka, Kano almajiranci ya kawo ka. Kuma ina tabbatar maka Malam Jafar ya fi ka daraja, ya fi ka mutunci so miliyan a ƙasar nan. Duk duniya yanzu an san Malam Jafar, amma kai waye isan ka, Nura?
Masu sauraro, yadda ta kaya.
In ban da shirme irin naka.
Allahu akbar, Allah ya ji kan Malam Ja'far ya gafarta masa. To fa wannan kaɗan ne daga cikin alkhairan Malam Ja'far wanda na kusa da na nesa suka yi masa shaida da kasancewarsa mai amfani da al'umma. Sannan Malam Ja'far yana da ɗalibai kala-kala. Ɗaliban nan nasa aji-aji ne. Daga ce akwai ɗalibai waɗanda suke saka littafi gaban Malam Ja'far ya ja su ja baki ya fassara musu. Daga cikin ɗaliban Malam Ja'far akwai masu zuwa majalisinsa, wasu da littafi bai ma san sun zo ba, amma suna kewaye da shi a masallatai da duk inda yake ba da karatu. Yayin da daga cikin ɗalibansa akwai waɗanda ke bibiyar Malam Ja'far ko da ta hanyar kira a waya ne, sai masa tambayoyi, sai masa fatawa, ya ba su ilimi. Daga cikinsu akwai masu tashi ko da ba su sa littafi ba, su je su samu Malam Ja'far su yi masa tambaya, shi da su ya ba su amsa. Daga cikin ɗaliban Malam Ja'far akwai waɗanda ke bibiyarsa ta ainihin talabijin da kasussuna, kuma sun amfanu da iliminsa, sun samu albarka ta wannan ilimi ɗin. Don haka kada ka yi mamaki daga cikin jama'a kala-kala daga kowane ɓangare, har daga cikin sufaye 'yan ɗariƙa, ka riƙa jin wasu suna fitowa suna tabbatar da cewa su fa ɗaliban Malam Ja'far ne, saboda amfanuwa da suka yi da ɗimbin ilimin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Malam Ja'far ya yi mutuwar shahada. Malam Ja'far ya mutu a lokacin da al'umma take tsananin buƙatarsa. Malam Ja'far ya mutu ya gajiyar da 'yan bayansa. Har zuwa yau bayan mutuwar Malam Ja'far an gaza samun wani ɗa wanda zai wa Alƙur'ani irin fassara da Malam Ja'far yake masa a ƙasar mu ta Hausa. Malam Ja'far ya mutu a lokacin da maƙiyansa da masoyansa suke masa shaida da cewa shi ɗin ya yi wata mutuwa ta karama, ya yi wata mutuwa wacce ta fi dacewa da waliyai. Allah ya ji kan Malam Ja'far. Amma duk da haka bai kuɓuta ba a wajen irin waɗancan mutanen su Nura Aujara. Adawar ɗariƙa ɓangaranci ita ta rufe musu ido suke ci gaba da sukar Malam Ja'far. To ga irin abin da suke janyo a kansu nan. To wannan martanin da Ɗan Bilki Kwamanda kaɗai ya isa ya nuna maka waye Malam Ja'far, kuma ya rufe bakin maƙiyansa su sawa kansu ruwa suke yayi taɓa Malam Ja'far. Domin Allah shi yake son Malam Ja'far. Kana kaiwa Malam Ja'far farmaki, Allah zai fusatar da al'umma a kanka. Wanda baka taba zato ba ma zai fito ya gaya maka alakarsa da Malam Ja'far, kai ne baka san da ita ba, ya kuma kare Malam Ja'far domin ka taba mai daraja a wajensa. Dan haka wannan ya isa ya zama kukan kurciya ga wawaye daga cikin sufaye waɗanda suke ɗaukar cin mutunci da ƙage ga masu daraja a matsayin wata hanya da za su kare aƙidarsu.
Ba za ka yi mamaki ba idan ka ga wani cikin masu dangana kansu da ɗariƙan Tijaniya ɗin suna sharara ƙarya, saboda ƙarya ba abu ba ne sabo a wajensu, sun kwankwaɗa ne tun can sama, tun can sama sun kwankwaɗi ƙarya, saboda aƙidar nasu ya ginu ne akan ƙarya, to dole ne su yi ƙarya domin kare aƙidar nasu. Bari an kawo muku misali guda ɗaya. Inyasi, Sheikh Tijani Inyasi, afwan, Sheikh Inyasi a waƙe-waƙen sai ce Allah ta'ala ya keɓance sa da ilimi na musamman, sannan ya keɓance sa da jujjuya al'amura, yana azirtawa, yana talautarwa, yana rayawa, yana kashewa, yana jujjuya al'amura kamar da Allah ke jujjuyarwa, yana wato a ba da lafiya, yana kaza da kaza da kaza. Yace kai in kuntu kun yakun bila taswifi, ya ce idan ya ce wa abu ya kasance, take abun yake kasancewa. Yace idan ya ce abu kasance, to take abun yake kasancewa. Shin da Allah ta'ala ya tashi fallasa shi a gane ƙaryarsa, sai Allah ta'ala ya jarrabe sa da cutar ƙaba. Allah ta'ala ya jarrabe sa da cutar ƙaba, cutar ƙaba ya addabe sa. To shi mai tasrifi wanda yana warkarwa, shi wanda yake da kun kun daga ya ce abu ya kasance, abu yake kasancewa, to ga cutar ƙaba ya same sa, me ya kamata yi? Ya juya ƙabar daga cuta ya zama sauƙi da lafiya, ba haka ba ne? Ko kuma ya cewa abun wato ƙabar watsake ta watsake, amma ya gagara, ya gagara saboda ƙarya ne. Kai sukutum da guda ya bar ƙasansa Senegal, ya je can hannun arna ƙasan Faransa, ya je can ƙasan Turai neman lafiya, neman waraka. Kaga ƙaryansa ya bayyana. Mai kun fa yakunu, gashi yanzu yana yawo daga wannan asibiti zuwa wancan asibiti, yana neman agaji da tallafin likitoci. Shin da ya ce yana da kun fa yakun, daga ya ce abu kasance, abu yake kasancewa, to gashi kuma yana ta yawo gari zuwa gari, kai har ya ma bar Afirka gabaki ɗaya, je Turai neman sauƙi, amma abu ya gagara. To kagan da Allah ya fallasa shi, to wanda yake dangana kansa da wannan domin ya sharara ƙarya, to sai a yi mamaki.
Ba abin mamaki ba ne, saboda ƙarya ba sabon abu ba ne a wajen su, sun kunkuɗa ne tun can sama. Kun dai jin da wannan mutumin ya sharara ƙarya wa Malam Jafar, ya ce wa Malam Jafar ya jagoranci karkashe mutane, ya jagoranci ɗalibansa an karkashe mutane. Wallahi wannan mutumin, wannan maganar a nan duniya ba zai iya kare kansa ba. Wallahi a nan duniya ma ba zai iya kare kansa ba. Kuma na tabbata iyalan Malam Jafar da manya-manyan malaman sunna ba za su ƙyale wannan maganar haka ba. Za kai sa kotu, ya kawo bidiyo ko ya kawo audio, ya kawo ko shaidun da ke nuna cewa Malam Jafar ya jagoranci karkashe mutane. Malam Jafar da ya fi kowa faɗa da aƙidan Boko Haram, Malam Jafar da yana cikin 'yan gaba-gaba wajen yaƙar wannan mummunar aƙidar, wanda ma ina gani kamar su suka kashe sa, sannan yanzu kuma ka zo ka yi masa ƙarya ka ce wai shi ya jagoranci wato wannan tawaga na karkashe mutane. Wannan wani irin amsa za ka bayar a gaban Allah? A nan duniya ma ba za ka iya kare kanka ba, to ka shirya amsar da za ka ba wa Allah mai girma da ɗaukaka. Idan kun saba yin ƙarya domin kare aƙidar ku, to ku sani cewa wallahi duk ƙaryan nan da kuke, Allah zai tsayar da ku ya tambaye ku. Allah ta'ala ce: "Inna ma yaftari al-kadhiba alladhina la yu'minuna bi ayati Allah wa ulaika humul kadhibun." Allah ce ka sani da wanda suke kirkiro ƙarya, masu kiran ƙarya irin wayannan suna wanda ba su yi imani da ayoyin Allah ba, kuma maƙaryata ne. Wallahi da a ce ni ɗan ɗariƙan Tijaniya ne, daga yau wannan mutumin da na yi masa wato cancel, saboda ya yi ƙaryan da ko mahaukaci ya san ƙarya ne. Wallahi ko mahaukaci ya san ƙarya ne, ko mahaukaci ya san da wannan maganar ƙarya ne. An san da Malam Jafar ya yaƙi wannan mummunar aƙida na Boko Haram, yana cikin 'yan gaba dai gaba dai wajen yaƙarta, amma ka zo ka lankaya mai. To wallahi ka shirya amsar da zaka bayar a nan duniya, ka shirya amsar da zaka bayar a lahira. Sannan na biyu kuma, abin da ya faɗa, ya ce wai ai wato Dr. Ahmad ya faɗa musu, wai ya faɗa musu cewa Dr. Idris duk inda zai tafi yana yawo ne da me? Da bindiga. Duk inda Dr. Idris zai tafi yana yawo ne da bindiga. Amma su kuma wani shehi aka taɓa gani yana yawo da bindiga? Wani malami aka taɓa gani yana yawo da bindiga? To alhamdulillahi, ku shehinai ba kwa yawo da bindiga, ba kwa riƙe makamai, saboda kun sani sarai cewa ahli sunna 'yan son zaman lafiya ne. Kun sani sarai ba yanda za a yi ahli sunna su kawo muku farmaki, ba yanda za a yi ahli sunna su zo su kashe ku. Kun san ahli sunna 'yan son zaman lafiya ne, masu son a zauna lafiya ne, 'yan son lumana ne. Shi yasa kuke zaune gaba gaɗi, hankalinku kwance, ba ruwanku da riƙe bindiga ko wani makami don kare kanku, saboda kun san ahli sunna ba za su taɓa kawo muku hari ba. Kun san ahli sunna 'yan son zama lafiya ne. To amma 'yan bidi'a suna kai wa malaman sunna hari ko ba su kai musu hari? Ko kun san bayan da za mu muka muku hari, saboda ahli sunna in sun zama lafiya ne. Amma ku ɗalibanku suna kai wa malaman sunna hari ko ba su kai musu hari? Ga ɗan misali ƙarami, kwana-kwanan nan, ina jin ko wata ɗaya bai yi ba, wani malami ya ce wato ba Inyasi ne yake sauko da ruwan sama ba, ruwan sama Allah ne kaɗai yake saukar da ruwan sama, ko abu makamancin wannan. Abin da fa kaɗai ya rubuta a shafinsa kenan. Amma ka samu 'yan ta'adda mabiyanku 'yan bidi'a suka ji suka ƙona masa motarsa ƙurmus, suka ƙona masa motarsa ƙurmus. An yi haka ko ba yi haka ba? An yi haka ko ba yi haka ba? So ku kun san bayan da za a suna su kawo muku farmaki, shi yasa kuke zaune gaba gaɗi. Amma malamai nawa aka kashe? An kashe Malam Ja'far, an kashe Sheikh Albani Zaria, an kashe Dan Meshiya, an kashe waye, an kashe waye. Sannan shi Dr. Idris din, wato kun kai masa tahdidi, an kai masa farmaki, yan bidiya sun kai masa farmaki, na jin ko a Gombe ne ko a ina ne, da aka gayyace sa wa'azi, ya ce shi baya wakiltan waye. Yan bidiya suka je za su kaddamai, za su kashe sa. Sannan da yawa daga cikin yan bidiya sun ce idan aka ga gawansa akan wato juji, akan wato bola, to su suka kashe sa. An ta kai masa wato abin nan farmaki, an ta mai, an ta wato tsoratar ko ce kausa sa harshe cewa za kashe sa, tahdidi kenan. To yana da hali, misali zai je wajen hukuma ya nemi lasisin da zai mallaki bindiga don kare kansa ba? Yana da hali, yana da kuɗinsa, me yasa ba zai je wajen hukuma ya nemi lasisi ya mallaki bindiga don kare kansa ba? Ai ko giyar wake mutum yake sha, ba zai ce ga Dr. Idris ya kashe wani ba. Ba wai ya mallaki bindiga ba, ka ce ga wanda ya kashe, ba za ka taɓa kawo wannan ba kuma har duniya ta naɗe. Ya sayi bindiga ne domin mai kare kansa, kuma da lasisin hukuma ta ba'an. So ku kuna zaune baku da bindiga saboda kun san mu bayan da za mu kawo muku farmaki, amma ku kuma cikin jahilan mabiyanku suna kawo malaman suna farmaki. To dole mutum me ya mallaki bindiga In yana da hali kamar Dr. Idris kenan da an ta tsoratarwa, an ta tura tahdidi, ya mallaki bindiga don ya kare kansa ta hanyar hukuma. Sannan magana na ƙarshe, ya ce wai sun miƙa wato Abdul Jabbar cikinsu ya zagi Annabi, sun miƙa waye ya zagi Annabi, amma Dr. Idris kaza kaza kaza. Wallahi idan ba ku sani ba, bari han faɗa muku. Idan ba ku sani ba, han faɗa muku. Wato dalilin sharri nan da suka yi wa Dr. Idris, mutane da yawa ba su ankara ba. Wato mun ta tura challenge ne, ni ina cikin masu challenge. Mun ta tura wa 'yan bidi'an nan na Bauchi challenge cewa a cikin 'yan ɗariƙu an ta samu wanda suka zagi Annabi a da can da yanzu. Muka kawo sautin su, muka kawo a rubuce, muka ce an ta samu wanda suka zagi Annabi cikin 'yan ɗariƙu da can da kuma yanzu. Muka ce amma su kawo mana ko mutum ɗaya kacal cikin ahli sunna wanda ya zagi wato Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun ta kawo misalai cikin su wanda suka zagi Annabi, sai muka ce to su kawo mana misali ko ɗaya cikin ahli sunna da ya zagi Annabi. Suka ta bincike, suka ta bincike, suka ta ƙarerai, suka ta yadda za su yi, ba su iya kawo misali ko ɗaya ba. To suna ta wato da ma'ana suna ta dako har da su ga wani malami cikin ahli sunna ya ɗan faɗi wani magana, su yi amfani da magana su ce ya zagi Annabi. Suna ta bincike kawai sai suka ga ɗaya daga cikin babban wanda suke ƙi, Dr. Idris, ya ɗan faɗi wani magana, to sai suka cafki wannan magana, suka canja ta, suka ce ya zagi Annabi. Yanzu ga wannan tacaccen makaryacin yayi kwana kwanan nan fa tuni ya sanja Dr. Idris wannan magana, ya ce Dr. Idris ya ce baya buƙatar komai daga Annabi. Dan Allah ka Dr. Idris ya faɗa. Kuga kwana kwanan tuni ya canja magana saboda ba su kunyan ƙarya. Wai ya ce baya buƙatar komai daga wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kun ga da canja magana ko? To dama abin da suke ta nema kenan, saboda mun ta tura musu challenge challenge. To yanzu sai suna ta nema, suna ta nema ne, suka samu wannan kalma na Dr. Idris, sai suka ta canja ta, suka ta canja ta, suka ce ai ya zagi Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Amma jama'a sun gane ƙaryan su. Gashi a nan ma kun gane canja maganar, saboda ya san idan dai ya kawo yanda Dr. Idris ya faɗa, to mutane za su san wannan ba zagi ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Sannan kun ce kun miƙa Abdul Jabbar, kun miƙa waye. Wallahi da ce Dr. Idris ya zagi Annabi, to wallahi da cikin ɗalibansa na kusa kusa da shi su ne farkon da za su mai fito su wato su kalubalance sa, su barranta da shi. Da ce ya zagi Annabi, inda ya tabbata, wallahi da ɗalibansa ma su ne farko kafin wasu. Saboda mu ahli sunna ba ma da mujamala akan Annabi, saboda shine oganmu, shi muke wa aiki, kuma shehinai kuke wa aiki. Shi yasa ku shehinan ne a gaban ku, ba Annabi ba. To Ubangiji Allah kare mu da sharri na bid'a da sharrin, Allah kare mu da bid'a da sharrin yan bid'a. Allah tabbatar da mu akan sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Assalamu alaikum.
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.